Ya haƙuri.
Salamu alaikum.
Allah ya sa ya huta.
Hajiya, zan tafi. Allah ƙara haƙuri. Yan nan sanne kin ji, Allah ƙara haƙuri. To Allah ya ji ƙanshi. Allah ya ji ƙan musulmi.
Bismillahi Allah. Ina wuni, ina gajiya, ya haƙuri. To Allah ya ji ƙan sarkin noma, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sada shi da annabi. Allah ya ji ƙan rai. Kwana ya ƙare. Ita kenan duniya. To, Allah ya sada shi da rahama. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam baba.
Na'am Hadiza.
San da zuwa.
Yawwa. Ki dinga a'a ita banki. Na'am, na raba ki da zama cikin rana kina wanki. Hmm? Gashi ke ba lafiya ce ta ishe ki ba. To ina gajiya. Madalla. Rasuwa aka yi, sarki ne Allah ya masa rasuwa. Na dudduba na ga ban ganki ba. Shin nace to bari in biyo in gaya miki gobe za a yi sadaka uku. Ki daure ki je. Kuma in zo in ga jikin naki ya kika kwana.
Gaskiya ne wallahi baba, na so in je. To na tashi ne jikina ba na jin daɗi kwata-kwata wallahi, shi isa ban samu na je ba, amma idan Allah ya kai mu gobe.
To.
Da yamma insha Allah zan je in masa gaisuwa tunda an ce goben sadaka uku.
Eh, gobe sadaka uku mana.
Insha Allah.
Idan Allah ki daure ki tafi.
Zan je Zan je in masa gaisuwa.
Ki daure ki je.
Ai wani abun aje a ce a ci limami ne. Rasuwar mai gida guda, Allah sarki, Allah ya ji kan sarki.
Amin amin.
Baba, na ce da Allah kina da kwaɗar, kin yi kwaɗar rama ne?
Na raka kuli-kuli ina nan raman ma na jiƙa ta kafin in fito. Amma yanzu ina komawa idan na kwaɗanta zan sami yaro ya kawo miki, in ban sami yaro ba da kaina zan zo in kawo miki saboda ina son abin da kike so ne.
Shikenan baba.
Ai ina son abin da kike so.
Na gode baba ta. Da Allah na To shikenan baba.
To zan koma.
Ki gaida gida.
Allah ya miki albarka.
Aha, ki gaida gida baba. Na gode.
Da Allah a tashi daga ranar.
To shikenan, ki gaida gida baba.
To.
Na gode.
Yawwa.
Insha Allah kuma zan je in masa gaisuwa da yamma.
Allah ya miki albarka.
Amin amin baba.
To ya za a yi? Sai haƙuri. Amin. Sai haƙuri.
Wallahi.
Alhamdulillah.
Ya haƙuri kuma.
Alhamdulillah.
Allah ya masa rahama.
Gari na wuni na gajiya. Ya haƙuri kuma. Allah ya
Wannan mana. Eh.
Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rufalla kafa uku.
Allahu
Amin.
Allahu.
Amin. Amin.
Amin.
Fatiha.
Alhamdulillah.
Allah ya masa rahama.
Allah ba da lafiya.
Bari zan karɓo abinci.
Eh, sai ba lokaci. Wuta ba ta kai ta kawo ba. Ciwo bai kai ya kawo ba.
Lokaci. Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Allah alaihi salam.
Uwar na'am Jummai.
Barka da zuwa.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya haƙuri fa.
Alhamdulillah.
Allah ya ji ɗansa. Allah sarki sarki noma.
Allah ya sarki noma sa'i yayi. Sai Allah ya ji kansa da gafara.
Amin. Na je na zo nan gidan na tarar da shi a rufe.
Eh, gaskiya ne. Mun ma ce da daddare muka dawo. Saboda kin san a babban gidan nasa aka zama makoki.
Allah sarki. Allah ya ji kansa.
Sarkin noma sai dai mu ci Allah ya ji kansa da rahama, halinsa na gari ya bi shi.
Amin.
Shi kaɗai za a bi shi da shi. Kin ga yanzu ya kamata ki fara shirye-shirye kuma.
Shirye-shirye? Na me kuma?
To, zan faɗa miki, amma ba yanzu ba, saboda kar in miki shigar sauri. Ina wannan magin kishiyar ta fa?
Tsuwa na kenan. Tushen makirci. Wato hakin yi wani lissafin da ƙwaƙwalwa ta kwata-kwata ba ta yi shi ba. Makirci na tsoron ki uwa ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sarkin bacci, ko bacci kike ta yi ne na tarafka sallama shiru?
Wallahi yaya.
Yawwa.
To mu shiga mana.
Sai mun shiga daga ciki ba. Biyo miki ne ki zo mu tafi gaisuwa gidan sarki. Dan maybe na san ke ma baki je ba.
Kamar kwa kin sani wallahi ban je ba kuma na tambaye shi ya banni fa. Gaskiya dai ba mu kyauta ba. To, bari in shiga daga cikin ɗauko hijabin ko?
Shiga ki ɗauko. Ki zo mu tafi gidan gaisuwan nan. Tunda kin gani gobe za a yi sadaka uku. Bai kamata a ce tun ran mutuwar nan ba mu je ba yau har kwana ɗaya biyu gobe a yi uku ba mu je ba ai da kunya.
Wallahi kuma ba mu kyauta ba.
To kin gani shi yasa na ga ya dace mu je. Musu gaisuwan nan kafin dai a ce an yi sadaka goben Allah ya kai mu shiga ki ɗauko hijabin ki ki zo mu tafi. Tunda an bar ki.
Aisha, sai dai haƙuri fa. Ba na son kina yawan sa damuwan nan a ranki, kin ji ko? Ki dinga cire ɓacin rai a cikin ranki, addu'a za ki tuƙufa da yi. Kin ji? Ba abin da mamaci yake so sai addu'a.
Ni kaina inna ina so in ga na Ni kaina inna ina so in ga na daina wannan damuwar da nake yi. Amma kin san sai a hankali zuciyata za ta saba. Saboda na san ba zan taɓa iya mantawa da sarki ba a rayuwata. Ni dai fata na yanzu a kullum Allah Ubangiji ya haskaka kabarin shi, ya sa ya huta.
Amin. Ni kaina na tsinci kaina a irin wannan yanayin. To dole ne ba abin da za ka yi idan ka tsinci kanka a cikin wannan halin sai dai haƙuri. Addu'a ita ce magani. Ɓacin ran ba zai taɓa rage ma komai ba. Kin ji ko? Haƙurin shi za mu ci gaba da yi kuma mai ta addu'a. Allah ya sa mu dace. Allah ya gafarta masa.
Kin san wani abu ƙawata? Nan da kwana kaɗan kin kusa zama hajiya. Sabida kin san duk garin nan babu mai dukiyar mijinki. Ki duba ki ga yanda suke yanda yake da raguna sama da 10,000, tumakai, shanu, gonakai. Ai wannan ita ake kira faragawa. Sai dai kuma dan Allah ƙawata kada ki samu daula ki manta da mu.
Haba uwa ne. Wannan wani irin magana kike? Ta ya za a yi in manta da ke? Kar fa ki manta. Tare muka taso tun muna yara. Tare muka yi karatu. Makarantar allo ma fa tare muka yi. Kuma yanzu in na manta da ke ai mutan gari ma sai su zage ni. Haba. Ai tare muka samu dukiyar nan kuma tare za mu ci.
Gaskiya ne. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Ya kamata ki nemi ɗaya daga cikin yaran sarkin noma domin ya tattaro miki labarin dukiyarsa. Saboda kin san yanda uwar yarinyar nan ta zo ta tare a gidan nan. Haka za a zauna ki ga an raba gado sai dai ki tashi fa a ladan gabe. Kina kallo za su kwashe dukiyar su tafi da ita.
Gaskiya uwa na kin yi magana na fahimta. Wanda kuma ƙwaƙwalwa ya kamata ta yi lissafi a kai. Yanzu kina nufin duk tarin shanayen nan, raƙuma, tumakai, awaki, zabi. To shanaye ma ban san iyakacin nonon da ake tatsa ba. Ƙwan zabi ban san ƙwai nawa ake fitar da shi a sayar ba. Kwandunan tumatir, zuma, waken suya. Eh, da gyara.
To, kin gani dai ya kamata kada ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya zo ya miki kafa. Kina gani za su kwashe dukiyar su wuce da ita, ke kuwa kina zaune.
Uwa na kenan. Ai dole, saboda wannan matar Da ita da uwarta na san ba saurara za su yi ba. Kin banda ma ina tsaye. Da tuni ba su sa mijin ya ɗebi komai ya mallaka masa batun kan ya mutu. To dan ni ma a tsaye nake, kuma yanzu ma ba zama zan ba. Yanzu nan zan sa Rashida ta kirawo min Balan in magana da shi, kuma mu tattauna akan komai. Duk ya gama binciko komai ya sanar da ni. Dan ba zan bari su cuce ni da ƙwayar zarra ba. Bari in kira Rashida. Rashida! Rashida!
Rashida, na zuwa haka?
Dama ai daga gidanka nake. Sai aka ce min kayo bayan gari.
To lafiya dai? Eh, na raka wasu ne da suka zo gaisuwar sarki, to yau za su tafi.
Dama yayi jimince ce da ni in zo in kira ka da akwai maganar da take so za ku yi da ita.
To Allah ya sa dai lafiya.
Wallahi lafiya launi dai ban san ko menene ba.
To abin da za a yi, kin ga tunda yanzu yamma ta yi, ki bari muna da jama'a. Muka gama gobe aka tarwatse da safe sai in je mu magana da ita.
To shikenan.
Eh.
Zan faɗa mata.
To ki gaya mata zan zo gobe insha Allah. Eh, ki gaya mata.
Ko ka san dalilin da yasa na kira ka, Bala?
A'a.
To magana nake so mu yi da kai mai muhimmanci.
A sarki.
Tunda dai na ga kai ne babban yaron mai gari, wato sarkin noma. Kai ne babban yaronsa. Kuma duk wata dukiya da ya tara, ko in ce ya mallaka, ka san su, ka kuma san inda suke. Ka kuma san matsayina a gurinsa. Ka kuma san matsayin kishiyata a gurinsa.
Haka ne, in Aisha ba ai kanwarsa ce. Kin san ai yar kanwar mahaifiyarsa ce. Kin ga ai dama auren zumunci ne.
To na ji. Sannan abin da nake so in nuna maka shine, kaga dai tunda sarkin noma mahaifiyarsa ta rasu, mahaifinsa ya rasu, ba shi da wani wanda ya kamata ya gaje shi, kaga kenan daga ni sai matarsa sai kuma babarta. To so nake duk abin da ya mallaka, tun daga kan hatsi zuwa dabbobi zuwa dukiya, wato tsabar kuɗi a ƙasa, ka tattara min in san ko nawa ne kuma ko guda nawa ne. Ina son su nan da kwana 3.
To haka ne. To ba matsala, in dai wannan ne ai mai sauƙi ne. Dukiya kuma suna nan, kuma komai a lissafa ina nan a yadda ya kamata. Dangane da abin da ya shafi hatsinsa, dabbobinsa da tsuntsaye da sauran ƙananan dabbobi, duk akwai lissafi da inda yake mai bashi da na adashi da wanda za a biya shi da wanda zai biya, duk suna kaina.
To abin da nake so da kai, duk wanda ka san kuɗin mu na hannunsa, ka je ka tattara ka karɓo shi.
Ba matsala, an gama.
Duk waɗanda suke ƙasa kuma ka tattara su.
An gama.
Saboda haka nan da kwana 3 ka kawo min jimillan bayanin nan.
Ba komai.
Kuma ka sani ma ba daga nan ba.
Na san za ki fidda ni ai kware kuwa. Ba matsala.
To shi ke.
Na gode.
Yau. A tashi lafiya.
Madalla. Yau to madalla. Masha Allah.
Munafukai.
Wallahi babu dama abin da yasa na aka kiran ki shine mai gidan nan ne ya takura ya matsa. Wai lallai shi sai ya tafi birni neman kuɗi.
To ke kuma kika ce masa me?
Ni kuma na ce kawai zaman sa a nan mana.
Ban fahimce ki ki ce masa a'a ba. Ki ce masa Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya dawo da kai lafiya, abin da ka je nema Allah ya baka. Amma ki hana shi tafiya saboda me? To nan ɗin da yake zaune samun yake? Ai ba samun yake ba, ai dama an kana zaune a waje ɗaya kaga abin yaƙi sai ka ɗaga kai wani wuri. Wataƙila arzikinsa ne a can. Ki ƙyale shi i tafi. Zan taya ku da addu'a Ubangiji Allah abin da ije nema Allah ya bashi. Allah ya hore, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare. Amma ki hana shi? Ka sai da akuya ka kuma ta zo tana gogon maka danga? Yanzu wahalar da nake sha ba kya tausaya min? Kullum ni kenan a tafi ina kawo miki abu. To ki bar shi i tafi. Zan taya ki da addu'a, ke ma in kin yi sallah ki masa addu'a. Allah ya bashi abin da ije nema, ki ƙyale shi i tafi. Kar ki hana shi.
Shikenan babata, amma ni da tunani na kawai zaman mu ci gaba da gwawurtawa a haka har Allah ya kawo a nan din, amma tun da kin ce haka shikenan, ni ma yanzu zan ba shi shawara ya tafi din kawai.
Ita babu komai.
Allah ya bashi a can din.
Yawwa.
Allah ya bashi a can din. Wallahi babata na gode ƙwarai. Na gode, shi yasa nake son ki babata.
To ya za a yi?
Na gode babanmu.
Ai ni zaman ya fi. To ya za a yi? Ni na fi son zaman ki a ɗakin miji. Duk wani talaucinsa, duk ko menenensa, ki zaman ki. Arziki na Allah ne, wata rana sai ki ga abin ya wuce kamar ma ba a yi ba. To ki yi haƙuri.
Mahaƙuri mawadaci, kowa ya haƙura zai wadata. Ki ƙyale shi, Allah ya kiyaye. Ni ma ki ce na ce masa Allah ya kiyaye, in kuma ya zo ya sallama da ni ne to. In ma bai zo ba shi kenan duk ɗaya.
To ranka ya daɗe, iya abin da na sani dangane da dukiyar Alhaji kenan. Saboda haka Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya kai rahama kabarinsa.
To alhamdulillah. Ni yanzu dama na sa an yaban mu ciki. Labarin da ya zo kunne na gabaki ɗaya a matsayina na mai gari. Kowa ana shaida ne. Har Allah ya karɓi ran bawa Allah nan ba shi da ɗa ba shi da jika.
Gaskiya ne.
Danginsa gabaki ɗaya sun mutu. Abin da dai muka sani matansa guda biyu. Sai kuma ƴar uwar mahaifiyarsa. Sai kuma shi babban yaron wanda ya gama da jawabi yanzu nan. Ya abin da ina masa.
To masha Allah. Shi dai gado Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ya raba shi kansa a cikin littafinsa mai tsarki. A cikin littafin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kafin a raba gadon mamaci a fara ta kan bashi, shi ana bin sa bashi ko kuma shi yana bi. Sannan kuma sai a dawo kan wasici. Shin mamacin nan ya ba da wata wasiya ne da zai mutu? Idan duk wannan ba a samu ba, to sai a dawo kan gado. Amma yanzu kamar yadda mai gari ya faɗa da yadda babban yaron mamaci ya faɗa, to hanya ta nuna mana za mu iya raba gadon nan, amma sai mun bi ɗaya hanyar wacce ita ma shari'ar addinin musulunci ce ta zo da ita. Saboda haka za mu iya raba gado a halin yanzu.
To haƙiƙa Allah gafarta malam, duk mun yi wannan abubuwan mun tattauna kuma ba abin sa bashi yanzu baya bi. Duk mun biya. Da an gama eh.
To alhamdulillah. To shikenan, ina ganin ai wani abu ne mai sauƙin sauƙaƙewa. Tunda mun sauka ta wannan ko kuma sai mu hau ɗaya wajen. Shari'ar addinin musulunci ta tanadi tunda yana da mata. A cikin ku wace ce uwar gidan da?
Gani nan malam.
Wace ce amarya? To addinin musulunci yayi tanadi kafin a raba muku gadon Alhaji.
Wannan kuma ita ce uwar mahaifiyar tasa.
Yawa, wannan ita ce kuma uwar mahaifiyar tasa.
Eh, ita ce.
To kafin a raba, addinin musulunci yayi tanadin sai an san wani sirri da yake ciki. Abin da nake nufi shine sai an sani a cikin ku babu wacce take da juna biyu.
A'a, malam. Ai mu kaɗai ne daga ni sai ita, batan wata ba wacce ta taɓa batan wata a gidan nan. Ni mu kaɗai ne.
Allah gafarta malam, ina da magana.
Menene maganar ki?
To, ikon Allah. Ai malam bayanin da take yi tana da juna wata 3 ba kwana 10.
Alhamdulillah.
Eh. Ta nan kuka billo? Na ce sabuwar munafuncin naku ta nan ya zo? To wallahi ba ku isa ba. Ba za a yi min wani ƙyanƙyashe, ba za a ƙyanƙyashe abin ne a gabana a ce za a zo a ce za a tone yanzu rashin mutunci ba. Ba zai yiwu ba.
Jummai, Jummai, ni fa kanwar uwarsa ce fa mijinki.
Kwanta da hankali.
Kanwar babarsa ce ke, naji.
Kwanta da hankali.
Kanwar babarsa ce ke. Sai me?
Jummai.
Kuma shi kenan sai yarinyar ta shari ta ce tana da ciki sai a yadda?
Jummai, a gaban mai gari kike.
Kwanta da hankali ba ku yi hankali.
Ai sai ki shiru.
A gaban mai gari gaskiya nake faɗe. Ba a isa a cinye dukiya ba, ana sa a hana dukiya ne a raba. Kuma ba wacce ta isa.
Allah ya sauke ki lafiya.
Ai sai da cikin ake sauka lafiya ko? To babu shi. Ƙaryarsa ake.
A ita shari'ar addinin musulunci abin da ta tanada shi zami. Idan abokin zamanki inda ta ambata ta ce tana da juna biyu, to wajibi ne fa sai an yi bincike. Saboda haka Allah ya taimake ka, wannan gado a halin da ake ciki yanzu ba zai rabu ba. Har sai idan an bari ta haihu a game ta haifa. Kuma dukkanin abin da Jummai take faɗa, ai shi ciki ba ɓuya yake ba. Idan tana da cikin wata 3 ba kwana 10 a jikinta bai fita ba, zai kai wata 5 bai fita ba ne?
Ina.
To sai an yi bincike, idan wannan ciki ya fito, to rabon wannan gado Allah ya taimake ka ba fa zai yiwu ba. Har sai in ta haife abin da yake cikinta. Dan in ta haife abin da yake cikinta aka samu ɗa namiji ƙwaya ɗaya, To duk wani asibi da zai zo shigo ya kore shi, domin mace a matsayinta ba ta cinye gado.
Daga min cinya kike danne ni, daga ni.
A'a. Haba Aisha. Haba Aisha. Yanzu a ce kina da ciki, me yasa ba za ki gaya min ba?
Wallahi inna ni ma ban san haka za ta faru ba. Tun lokacin da sarki yana da rai, ina ta yawan rashin lafiya. Ko abinci ma bana iya ci sosai. Sai ya ce to mu je birni. To da muka je cikin gari sai muka je asibiti. Sai likita ya auna ni sai ya ce ina da ciki wata 2. To amma sai ya ce min kan na faɗa ma kowa sai lokaci ya yi. In ya so kowa sai ya gani. To gashi kuma yanzu ta Allah ta kasance.
Ikon Allah. To dama shi haka al'amarin rayuwa yake. Allah shi ne ya san daidai. Kana taka Allah yana tasa, ta Allah ita ce gaskiya. To shi kenan ba komai, sai dai mai fatan Allah ya raba lafiya. Allah ya sauke ki lafiya. Allahu akbar, Allah ya ji kan sarkin noma. Kwantar da hankalinki kin ji ko? Kai, duniya kenan kana taka Allah na tasa.
Amma yarinyar nan ta iya munafunci. Sai dai kuma ai in ta san wata bata san wata ba. Wallahi ba zan bari a haifi yaron nan a gidan nan ba.
Uwa kenan. Ai mun riga mun yi saki, dan zaki ya girma.
Amma dai ai ba ɗan ne ya girma ba ko? Sai dai kuma matsala guda ɗaya ce ta kaba da kike yi, ita ce za ta hana mu fita. Amma duk da haka zan nemi Adama mu fita tare.
Za ku tafi da ita ina za ku je?
Wajen malami mana.
To amma ta yaya?
Matsala ɗaya ce.
Matsala? Mece ce matsalar?
Rashin kuɗi a hannuna. Amma ba don haka ba, in na je na same shi duk abin da muke buƙata dole zai mana, saboda da kuɗin za mu siya imaninsa.
Wani kenan. Kar ki ƙara ɗaukan kuɗi a matsayin matsala. Saboda idan har matan nan ɗan da ke cikinta zai mutu, ke ba ɗan ba, har ita in za ta mutu, daga kan naira 1, jaka 1, jaka 1000 zan iya kashewa don kawai ta mutu. Saboda haka kar ki ɗauki kuɗi a matsayin matsala. Ko nawa kike so zan baki.
To wallahi yaron nan ba zai zo duniya ba.
Kuɗi lokacin ku ya zo. Lokacin farautar ku ta zo. Don da kuɗi ake neman kuɗi. Wa'annan kuɗin zan tura su ne su yi farautar manya. Don manyan kuɗi nake so a hannuna ba wa'annan ƙanana ba.
Gaskiya ne ƙawata.
To madalla, zauna mana.
Ba fa zama ya kawo ni ba. Yanzu nan ƙawata ta bani labarin wani malami. Aikinsa kamar yankan wuƙa. Duk abin da muke so yi mana, zai mana.
To, amma ki banda abin ki uwa ne? Kin san fa har yanzu ta kaba niki. Kin ga fita a gurina ba zai yiwu ba.
To ai ni dama ba cewa ne mu tafi tare ba. Kuɗi na so ki bani in je in same shi.
To, in dai kuɗi ne wannan ba matsala.
To mu je ki ɗauko man. Maza in je gida in wanka in tafi.
Me kike so za a yi mata yanzu? Kina ganin haukata ta za a yi? Ko kina ganin a ɗora mata lalura har ta koma ga Allahnta ba ta warke ba? Ko kina ganin a mai da ita haka haka shiri-shiri, ita ba ma kuciya ba, ita ba mai hankali ba? Zaɓi wanda kike so a yi mata a ukun nan.
A'a. Idan aka haukatar da ita kuma me aka yi kenan? Ai a kashe ta kawai ta tafi. Saboda idan aka haukatar da ita, kaga idan an zo zaman kotu zaman rabon gado, dole za a buƙaci ganinta. Amma idan aka ce ta tafi kowa ma ya huta.
Haka ne. To, zan baki wani garin magani. Da hagu zan baki. Da hagu za ki karɓa. Kar ki yadda ran da za a barbaɗa garin maganin nan ta taka ya kasance ko kina da alwala ko ita tana da alwala. Yanzu ba alwala a jikinki ko?
A'a babu.
Ita wadda za a kai wa ita ma kar ta da jira ta yi alwala. Kin ga dai da hagu na baki. In za a sa kuma a sa da hagu. Kar a daddare a yi alwala. In aka yi alwala lamari fa ya karye. Ku za ku ji a jikinku.
Tana dai tsallakawar shi kenan.
La ha'ila. Za ki sha mamaki. Ina gaya miki.
Biya muke wana. Yanzu menene abin sadaka?
A'a.
Ni da ke ai ba batun abin sadaka. Ki je ku gama ki ga buƙata in ta biya sai ki dawo ki ga me ya kamata ki.
To shikenan. Na gode sosai. Maganar saƙonka idan za mu sake dawowa zan taho maka da shi.
Kar ki damu. In za ki fita ta inda kika biyo ta nan za ki koma, kar ki daddara ki canja ko da taku ɗaya ne.
Ba matsala.
Amma dai inna da ni za mu tafi ko?
A'a ba Aisha, ba da ni za mu tafi ba. Ai ke sai kin yi wata 4 da kwana 10 sannan za ki fara fita. Shi ake kira ta kaba, kamar yadda ne wa mahaifinki. To amma ke da yake ba ke kaɗai ba ce, sai sanda Allah ya sauke ki lafiya za ki fara fita sannan kin fita daga takaba kenan. Ki yi haƙuri kin ji ko?
Amma inna ni kaɗai za ku tafi ku bari a cikin gidan nan. Kuma inna kin san irin zaman da muke da Jummai. Kamar masu ganin hanjin juna.
Ba ke kaɗai za mu bari ba. Na ce Ladi ta zo ta taya ki zama. Tunda tana nan a gida aurenta ya mutu. Kin ji ko? Abin da nake shawartar ki da shi, ki ci gaba da haƙuri, na san kina da haƙuri. Ki ɗora haƙuri akan haƙurinki da kike da shi, kin ji ko? Ki ta haƙuri da ita. Inna Allaha ma'as sabir. Allah yana tare da mai haƙuri. Ki yi haƙuri kin ji ko?
Insha Allah inna zan yi abin da kika ce.
Uwa ne, an dace kuwa?
An dace. Ai wannan cikin ko sai dai ta haife shi a wani gidan amma ba a nan gidan ba.
Kai, har kin sa na ji daɗi. Wani Allah ya ban mu tare.
Amin. Da haka ya ce wai a haukata ta ta shiga duniya, na ce masa a'a. Kawai abin da muke buƙata ɗan cikin ya mutu. A'a. Da hannun hagu zaki karɓa. Wannan maganin in kika kuskure kika karɓe shi da hannun dama to ya karye. Sannan idan kika tashi amfani da shi ma kar ki kuskure ki sa hannun dama saboda shi ma zai karye. Kuma ki tabbatar da cewa babu tsarki a jikinki lokacin da zaki amfani da shi. Idan kuwa ba haka ba to aikinmu ya lalace.
A'a, ayan Allah da bazan wannan kuskuren ba. Amma na ji daɗi. Kuma uwa na hajjaka nawa ya karɓa?
Baya karɓar komai. Kawai abin da yake karɓa turare sai kuma farin goro. Yanzu dai abin da za a yi, ni bari in wuce sai na ji labari daga gare ki.
Wannan maganin da kika kama uwa ne ba ƙaramin farin ciki ya sa ni ciki ba. Yau zan samu in bacci na har da munshari saboda wannan baƙar dagar annobar ba ƙaramin lissafi take sa ni ba a kullum. Idan na tuna irin dukiyar da sarkin noma ya bar mana a cikin gidan nan gaba ɗaya sai in firgita. To amma yanzu shi ya ƙare.
Ke karfa ki kuskure.
A ina ai ba wasa.
Na tafi.
Uwa ne.
Na'am.
Kin san ko maganin nan bai yi ba?
Ni kaina na sani ga wata. Amma kin bi sharaɗin da aka yi baki kuwa?
Na bi mana, yanda kika ce in yi haka nake, haka na yi shi. Amma ki duba ki gani ciki har yanzu ƙara girma yake.
Amma abin nan da mamaki wallahi. Amma kar ki damu. Yanzu daga nan gurin zan koma gurinsa.
Ya dai kamata. Dan shi lokaci sakarai ne, sai tafi da abin da kake so.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka.
Wallahi Farida ba.
Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sake ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami.
Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Kada in ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Farida, kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.